Wannan ita ce ziyarar aiki ta farko da shugaban hafsan tsaron Najeriya ya kawo a jihar Zamfara tun bayan naɗa shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a ranar 30 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Yayin da yake jawabi ga jami'ai da sojoji a sansanin, Janar Olufemi Oluyede ya buƙaci da su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi, su kuma tsaya tsayin daka wajen yaƙi da 'yan bindiga da sauran miyagun laifuka da ke barazana ga zaman lafiya a wannan yanki. Shugaban hafsan tsaron dai ya yaba wa sojoji bisa jajircewarsu, ƙwazo da sadaukarwa da suke yi wajen gudanar da aikinsu, inda ya ba su tabbacin inganta jin daɗinsu, kayan aiki da sauran tallafin da zai ƙara masu ƙarfi a fagen daga. Haka kuma ya yaba wa ƙoƙarin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal bisa ci gaba da tallafawa hukumomin tsaro, tare da kira ga al'umma da su ba jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar bayar da sahihan bayanai akan lokaci. Ziyarar dai na daga cikin matakan da hafsan sojin tsaro na Najeriya ke ɗauka domin tantance ayyuka da ake yi, ƙarfafa haɗin kai da inganta dabarun da za su kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewa maso yamma. Bello Sani Maradun, labarun NTA.